Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarai. Farko ga kanan su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce 'yan Najeriya za su dara tare da walwala a nan gaba kaɗan duk da irin tsanani da ake fuskanta a yanzu. Jami'an sojin Najeriya sun tarwatsa sansanin 'yan bindiga a jihohin Taraba da Benue. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taya sabon shugabar ƙasan Ghana murnar lashe zaɓen da ya yi. A cewar sa, shugaban da aka zaɓa zai taimaka wajen farfaɗo tare da ƙarfafa nasarori a ƙasashen wato Afirka ta Yamma. Majalisar Wakilai a Najeriya na duba yiwuwar yin gyaran fuska kan kundin tsarin mulki wajen rage yawan ministocin da shugaban ƙasar ke naɗawa. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Lahadi, 6 ga watan Jumada Akhir, shekara ta 1445 wato da 46 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 wato 8 ga watan 12 wato watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ko da cewar 'yan Najeriya wasu ba sa ƙaunar gwamnatinsa, amma ana samun sauye-sauye da ci gaba a ƙasar. A cewarsa, duk da irin suka da ƙalubalen da gwamnatinsa ke sha, amma gwamnatinsa ta samar da sauye-sauye da ci gaba, kuma za a samu wasu a nan gaba. Tinubu, wanda babban mashawarcinsa kan sha'anin tsaron ƙasa Malam Nuhu Ribadu ya wakilta a wajen wani taro da aka gudanar a Abuja, ya ce abubuwa da dama na faruwa a ƙasar kuma wasu jama'a ba sa son su, amma wajibi ne su karɓa a haka domin ana samun sauyi a ƙasar. A cewarsa, a ɓangaren tattalin arziki ma an samu sauye-sauye da ci gaba da dama duk da shan matsi da wahala da ake ciki. Sannan ya tabbatar da cewar nan gaba kaɗan 'yan Najeriya za su dara ba da jimawa ba. Tinubu kuma ya tabbatar da cewar gwamnatinsa ta himmatu wajen harkokin tsaron ƙasar tare da ganin an kawo ƙarshen matsalolin da ake fuskanta a ɓangaren. A cewarsa, mutanen da suke da wato suke dagula lamuran tsaro na ƙasar za su fuskanci hukunci a gaban shari'a. Sannan za su yi farautar dukkanin wanda ke kawo wa ɓangaren tsaro tangarɗa a ciki da wajen Najeriya. Majalisar Wakilai a Najeriya na duba yiwuwar yin gyaran fuska a kundin tsarin mulkin ƙasar wajen rage yawan adadin ministocin da shugaban ƙasa ke naɗawa. Majalisar na son mayar da adadin ministocin zuwa 37 maimakon 45, har ma da ƙananan ministoci. Ƙudurin na gaban majalisar, har ma aka kafa masa kwamiti wanda mataimakin shugaban majalisar Benjamin Kalu ke jagoranta. 'Yan majalisa daga jihohin Borno da Bauchi ne suka gabatar da ƙudurin. Ƙudurin da zai yi duba tare da yin gyara a sashe na 147 ɗaya cikin baka. Daga cikin gyare-gyaren da za a ɗauko wato za a yi, za a ɗauko kowane minista daga kowace jiha cikin jihohi 36 na ƙasar tare da barin gurbin guda biyu domin gudun ko ta kwana. Dan majalisa daga jihar Bauchi Mansur Soro ya bayyana a yau Lahadi cewar sun yi hakan ne domin rage yawan kuɗaɗen da ake kashewa tare da toshe maimaici a wasu ɓangaren. A cewarsa, jihar Ogun a halin yanzu na da ministoci guda huɗu yayin da wasu jihohin ke da minista guda, wanda hakan bai kamata ba. Gwamnatin ƙasar Faransa ta sha alwashin yin aiki da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA wajen hana wato safarar kayan maye. Shugaban 'yan sandan ƙasa da ƙasa na ƙasar Faransa a Najeriya Philip Grasfo shine ya bayyana haka a Abuja yayin da ya jagoranci tawagarsa zuwa ofishin hukumar.
Ziyarar na zuwa ne bayan kammala bayar da horo na musamman ga jami'an na NDLEA a Jos, babban birnin jihar Plateau. Mr. Philip ya yarba wa shugaban hukumar NDLEA Buba Marwa bisa tarba da kulawar da yake musu a kowane lokaci. Sannan ya jinjina masa bisa yadda yake buɗe masa ƙofofi, wato bisa yadda yake buɗe ƙofa wato ga hukumar domin yin aiki da hukumomi na gida da na ƙasashen ƙetare. A cewarsa, za su ci gaba da yin aiki tare da ƙarfafa dangantaka da ke tsakani zuwa sabuwar shekara. Shugaban hukumar ta NDLEA Buba Marwa ya yaba wa gwamnatin Faransa bisa gudunmawar da suke bayarwa ko da yaushe. Ya ce an ƙara samun dangantaka mai ƙarfi ne tun bayan ziyarar da ya kai a shekarar 2022. A yanzu haka ƙarfe 8 da mintuna 41 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kada ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye. Zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun dukufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 8 da mintuna 44 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani, kuma kada ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 080 wato ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taya sabon shugaban ƙasar Ghana murnar lashe zaɓen da aka yi. Hukumar zaɓe a ƙasar Ghana ta tabbatar da John Dramani Mahama a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Tinubu ya taya shugaban murnar ne ta wayar tafi da gidanka. Wato a cewar shugaba Bola Tinubu, sabon shugaban zai taimaka wajen kawo sauye-sauye masu yawa, musamman a ɓangaren tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka. A wata sanarwa da hadimin shugaba Bola Tinubu Bayo Onanuga ya fitar a yau Lahadi, ya ce shugaban ya yaba wa al'ummar ƙasar Ghana bisa yadda suka jajirce wajen tabbatar da demokaradiyya. Sannan Tinubu ya yaba wa mataimakin shugaban ƙasar Dr. Mahamudu wato Bawumia Da ya sha kaye wanda ya rungumi kaddara tun kafin sanarwa a hukumance. Sanarwar ta ce Shugaba Bola Tinubu zai tabbatar da yin aiki tare da zababben shugaban ƙasar domin ci gaba da farfaɗo da martabar ƙasashen yammacin Afirka. Wani abun fashewa ya yi silar mutuwar mutum guda a jihar Neja. Mutumin mai suna Isiyaku Gambo ya mutu bayan da wani abu da ake zargi bam ne ya fashe a yankin Bassa da ke ƙaramar hukumar Shiroro a jihar. Mutanen wajen na zargin an binne bam ɗin ne kuma manomin ya taka a hanyar da ke tsakanin ƙauyukan unguwar Usman da Bassa yayin da ya ɗauko amfanin gona a babur. Lamarin ya faru a jiya Asabar da ƙarfe 3 na rana yayin da mutumin ya ɗauko amfanin gonan zuwa gidansa. Sai dai jami'an 'yan sanda ba su magantu a kan lamarin ba. A 'yan kwanakin nan dai 'yan bindiga sun sauya salo yayin da suke amfani da abubuwan fashewa kamar yadda ya faru a jihar Zamfara. Hakan ya faru, wato ya fara faruwa ne bayan bayyanar sabuwar ƙungiyar Lakurawa a wasu jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Rundunar sojin Najeriya ta tarwatsa sansanin 'yan bindiga a jihohin Taraba da Benue. Jami'an tsaron sun kuma ƙwato makamai da dama daga hannun su. Sojan sun tarwatsa 'yan bindigan a ƙauyukan Akahagu da China da ke ƙaramar hukumar Ukum a jihar Benue. Haka zalika sun ƙara faɗaɗa ayyukansu zuwa wani sansanin 'yan bindiga na wani, wato na wani fitaccen ɗan bindiga a Kiki Otib tare da buɗe musu wuta. Lugudan wutar da jami'an suka yi a kan 'yan bindigan yasa suka tsere tare da barin makamansu a wajen. Daga cikin kayayyakin da aka samu har da wata mota ƙirar Toyota da bindiga ƙirar pistol da harsashinta. Kwamandan runduna ta shida, Brigadier Janar Kingsley Uwa, ya yaba wa jami'an sojin bisa namijin ƙoƙarin da suka yi. Sannan ya buƙaci al'umma da su ci gaba da baiwa jami'an haɗin kai da kuma bayanai yadda za su samu nasara da ci gaba da murƙushe su a nan gaba.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na dare a daidai wannan lokaci da agogon ke nuni da ƙarfe 8:48 na dare. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.